Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke kallon mu a nan a tare, wato midiya ne masu kawo muku wasan gargajiya na Najeriya gaba ɗaya a nan a tare, wanda da farko dai ni mai magana sunana Aliyu Muhammad, kuma ni ne mai tashar Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya, da wanda ake kallon mu a Facebook, wato ita ma Matatar Gaskiya, sai wanda muke sa muku wasannin dambe a TikTok, shi ma mai suna Aliyu Muhammad. Sai na kusa da ni zai gabatar da kansa.
Sunana Jamilu Jibrin Ibrahim, wanda aka fi sani da King Jamash, mai tashan Afirka Dambe TV, wanda nake da shi kuma Jamash Dambe a Facebook, sannan nake da Jamash Dambe a TikTok.
To, a suna da Musbahu Kano YouTube, wanda kuke gani na muke kawo muku gudunmawa akan harkar wasan dambe na gargajiya a Najeriya. A yanzu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda ba wani abu ba ne bai sa muka ce za ku ji mun farawa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya za ku ga cewa ba mu kawo muku saƙonni ba kamar yadda muka saba muke kawo muku saƙonni na dambe na a koda yaushe. Wata waƙiya ce ta ɗan faɗo mana a jihar Kano, dan za mu ce waƙiya ce ta faɗo mana a jihar Kano. Muna kawo kuka ga ku masu kallon mu a faɗin Najeriya da kuma manya-manyan shugabannin ƙungiyoyin na dambe, ku tausaya mana ku ji wannan kuka namu da muke kawowa a gare ku. Wato wannan wasa namu na gargajiya na dambe da ake a ƙasa, muna ɗauka muna kawo muku, kuma shekara da shekaru mun daɗe mun narke a kawo muku gudunmawa da muke yi na wannan wasanni. Lokaci ɗaya, lokaci ɗaya gashi ƙabilu sun zo, za mu ce 'yan dambe African Warriors wanda Dambe Warriors ke sun zo, wanda suka zo daga wato jihar Lagos.
Dambe Warriors.
Da suka zo daga jihar Lagos sun zo lokaci ƙanƙani, sun zo sun fito da kuɗi, sun nuna mu al'adar tamu ma ƙwace ta za a daga hannunmu, saboda yanzu akwai 'yan wasa 'yan dambe wanda aka ware aka ce ba za mu ɗauke su ba, mun daina ɗaukar su, kun daina ganin su a YouTube ɗinmu ga baki ɗaya. To da damuwar abin a ranmu, jiya ma ba ku ga mun sa dambe ba, har yanzu dai muna ta jimame, amma mun zira sarauta Allah ido. Allah dai shi yayi mu, kuma shi ya ba mu, shi yayi mu mu ci abinci da mu da iyalanmu shekara da shekaru, shekara ɗaya ɗaya, shekara 28 muke wannan harka. Gashi lokaci guda an ɗauko hanyar da za a yakice mu. To amma mun bawa Allah lamarin da ku kuma 'yan kallo ku ba mu shawarwari na wanda ya kamata a gurinku da kuma ƙungiyar dambe, ku duba Allah, ku dubi shugabanci inda aka ce a yi shugabanci tsakani da Allah, ku duba mu da idan rahama a cikin wannan lamarin. Saboda haka ku kalle mu, ku duba ku gani me ya kamata, muna neman shawara. Bismillah malam.
To, salamu alaikum. Kamar yadda kowa ya gabatar da kansa, sunana Yusuf Saraki Madigawa, kuma ni ma ɗan jihar Kano ne. Ina da tasha mai suna Dambe Hausa TV, kuma akwai African Dambe a African Traditional TV, kuma muna kawo muku wasanni kamar yadda kuka sani na gargajiya. Kamar yadda 'yan uwa suka faɗa, wannan abu ne na takaici a gare mu, duba da cewa muna kishin wannan al'ada. Sannan kuma ku da kuke a wasu gurare, garuruwa ko ƙasashe ma, an muna ɗora muku wannan wasanni kuna ji kamar kuna gida ne. To amma abin mamaki gashi wasu sun zo kabila ba Hausawa ba, sun ba da kuɗi an karɓa, kuma an ce mu Hausa ba za mu dinga kawo muku ba. Kuma idan suka tashi bai zama dole su kawo muku wasan na yadda ya kamata, yadda kuke jin daɗin sa a wajen mu ba. Duk inda aka kai ga kallon wannan wasa har ya kai wannan lokaci, wata al'ada wasu kabilu suka zo ga wasannin su a can ba su ɗaga shi ba, bai kai yadda muke ƙoƙari wajen kawo muku wasannin nan ba. Shin in tambaye ku dan Allah masu sauraro, kuna ganin cewa zai iya yiwuwa ɗan jihar Kano ya je jihar Lagos ya ce zai dinga ɗaukar wasa irin na gargajiyarsu, kuma a ce a je a rabu da 'yan jihar Lagos daina ɗauka, za su yadda? Ku sani cewa waje ma kana nema na matsuguni kai kasuwanci wahala yake ma an kaje kudu. To amma mu gashi an zo an ce mu daina ɗauka, kuma da shekara ya shekaru nan kowa ya shekara ya shekaru yana ɗauka, yana ba da gudunmawa. Don haka kamar yadda Oga Musbahu ya faɗa, muna neman shawarwarin ku ta hanyar saƙonni da kuma yadda kuke saba sada zumunta a gare mu. Gaskiya wannan abun ba mu ji daɗinsa ba. Don haka za mu kira a matsayin ku na masu kallo, masu sha'awar wannan al'ada, ya kuka ji kuma wani irin hanyoyi kuke ganin cewa za mu kawo muku wannan ci gabansa?
Aliyu, me za ka faɗa?
To, Malam Musbahu da Jamash, wato mai African Dambe TV da kuma Madigawa mai Hausa Dambe TV. Kamar yadda duka colleagues, wato abokan aiki na suka faɗa, wannan wasa na gargajiya dai na dambe.
Musamman dambe, kowa ya san waɗannan mutanen da suke nan a zaune ko in ce a tsaye, mu muke kawo muku wannan wasa na gargajiya. To yau rana tsaka an ware wasu waɗanda ake wanda su ne duniya ta san su ne gwanaye a harkar dambe, kamar irin su Ramadan, Ali Kanin Bello, Dogo Mai Takwasara, Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Zayyanu, Bahagon Alikamsula, kai da sai sauransu, akalla mutum 18 suna cikin waɗanda ba za mu sake ɗaukar su a wannan wasa ba har na tsawon wata 3. Bayan wata 3 ɗin ya ƙare, sannan kuma za su ƙara runuyin kwantarak ɗinsu na ci gaba da wannan. Kuma bayan haka dan an ci gaba da wasan, idan sai ƙara ganin wasu masu kyau a cikin 'yan wasan da suke wanda ba su ke shiga kwantar ɗinsu ba, su ma su ƙara ɗauko su sako su cikin waɗannan kwantarak. Kaga mu mun zama ba mu da makoma, mu muna kawo muku wannan wasa, mu daga mutane, mu daga 'yan damban nan, sai da muka kawo da muka daga 'yan damban nan, sannan ku masu kallo kuka san, sannan har su ma suka san su. Amma kuma yau tsaka gashi wai mu ne muka zama abin yaki cewa abin kyama, wanda wai mu ba za mu ɗauki wannan wasa ba. To lalle muna ganin cewa masu kallo ku ne alƙalai, ku ne kuma za mu iya kuka fi jin daɗin irin wasannin da muke kawo muku. Don haka masu kallo, za ku ba mu shawarwari a comment section domin ku ba mu shawarwarin ya ya kamata a yi, ko kuma ku bugo mana wayoyi kai tsaye ko magana ta WhatsApp kai tsaye, za mu saurare ku insha Allah rabbi.
Ko ku bugo mana waya direct. Da kuma sun shugabannin a wato wasannin gargajiya gabaki ɗaya, muna kai kuka a gare ku akan wannan abu.
Wannan wato gargajiya na ƙasa gaba ɗaya a gare ku. Sannan muna gaya muku cewa wannan abun ya kamata a taimaka mana, a taimaka mana, a duba mana.
Yauwa, yauwa, a gyara, a duba a ga meye matsalarsa kuma meye ci gabansa a rayuwa. Mu dai Hausawa ne kuma 'yan garin jihar Kano, kuma a nan aka haife mu.
Kuma al'adarmu ne, gargajiyarmu ne.
Yauwa.
Malam Musbahu, idan ka duba babu abin da ɗaukan zai ka mutumin da ya fitar da naira miliyan kaza ya ba da aka sa a harkar dambe, menene wanda kai da kake ɗauka zai rage shi in dai ba akwai wani target ba?
Eh. Eh.
Kuma abin da ma masu kallo ba su sani ba, mu fa duk wannan lokacin da muka ɗauka da aka zo aka ɗibi 'yan wasan nan aka yi musu albashi, mu fa ba a ba mu wani abu balantana a sa mu a wani tsari wanda za a ce mu ma mun ba da gudunmawa a wannan sana'a har ta kai ga wannan lokaci ga abin da za mu girba.
To.
To masu kallo dai ku bibiye mu a wannan tashoshi namu kamar tasha ta Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya da Afirkan Dambe TV da Musbahu Kano da
Afirkan Dambe TV.
Da Dambe Hausa.
kuma Dambe Hausa TV. Insha Allah rabbi mu dai na san ba za ku ƙara ganin wasu 'yan dambe ba wanda za mu dinga kawo muku su a wannan lokaci. Za ku biyo muku domin ku ba mu shawarwari domin mu ji ina ne makomanmu, ina muka sa gaba.
To Jamash, a ƙarshe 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 jakin Jamash, menene zaka abin nan da shi?
To a ƙarshe-ƙarshe dai ƙungiyoyin dambe na Najeriya na ƙasa kenan. Mun miƙo muku ƙoƙon mu.
Mm.
Kun ga yadda muka sha wahala a wannan yanayi, kuma kun gani mu dare mu barana.
Mm. Mm. Mm.
Amma da zai a ce wanda mutumin da ya zo, mu kuma abin da muka fahimta da mun ɗauka cewa ba wata midiya da za ta wata ɗauka. Sai muka cewa iya wannan tashar mu na YouTube ɗin mu, iya mu kadai aka hana mu ɗauki wannan dambe.
Mm.
Ga sauran mun ga ARTV, mun ga suwaye, mun ga suwaye duka sun zo.
Mm.
Da haka ashe target ɗin akan mu yake.
Mm.
Dan Allah dan Annabi muna buƙatar makoman mu.
Mm.
Dan Allah dan Allah muna buƙatar taimako, musamman manya-manyan ƙungiyoyin masu kallo, sannan ƙungiyoyin mu da haɗa da Guramada da Jamus da kuma Kudawa.
Mm. Jamus, Kudawa.
Da haka jama'a muna roƙon ku, muna son musamman makoman mu akan wannan abu. Jama'a assalamu alaikum.
Muna
In aka buge ta wani, in dai za ka tashi tsaye kai haka, to fa sai an koma. Amma idan aka buge ta ta faɗi kwance ta kasa tashi, to it's knock out. Za a yi minti 2 hutu minti 1, minti 2 hutu minti 1, minti 1. Round uku za a yi, three round. Akwai irga point, in ka fita waje point, amma Damba Warriors ba sa son a cewa ka yi minti 1 kana tsaye kana haka, kana haka, babu. Ka tsaya a buga, a buga, a buga, wanda zai faɗi ya faɗi. Suna yi ne don ci gaban dambe a Najeriya. Da haka abin da nake so da ku ɗan kallo, muna mun riga mun saba, Kano jami'a ce. Abin da suka zo da shi mu karɓi wannan abu. Mu karɓi wannan abu, mu rabu wannan kai. Daga fara ka tsare, mu rabu baba, ba ci. An kama daga na baba, ɗauko mana autan ɗan Musa dan Allah dan Annabi. Dan Allah ɗauko mana autan ɗan Musa ko kan samu wani abu.
A wainar kora. Yaƙi sai sabo na Garba. Garba na gangan ke da kamfani mai yaki. Auta sai taro, auta sai taro, autan ɗan Bunza. Ga arewatawa na harkar su, kudawa na dubin su. Arewatawa na harkar su, ga kudawa na dubin su. Kowa ni kira sai ya karɓa.
Baba ya, baba ya, baba ya, ruwa ba da yawa, ruwa ba da ya ba. A dan ba na yi. Subhanallahi. Wallahi. Wallahi tsaya. Tsaya baba. Baba tsaya. Sallallahu alaihi shago. Sallallahu subhanallahi. Ba ga da ya Aliyu. Subhanallahi Aliyu. Ruwa ba da Aliyu. Dubu da hada Aliyu. Sallallahu alaihi shago. Sallallahu alaihi Aminu. Sallallahu alaihi shago. Subhanallahi. Sallallahu sallallahu alaihi shago. Sallallahu subhanallahi. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi. Sallallahu magana a saurara. Magana a saurara. A saurara. Magana a saurara. Na ga tsare na dabe. Bula ba la ilaha illallah. Bula ba ya ruga ni. Ya ruga. An bula ba sai ya fari. Ya shakari. Sallallahu alaihi shago bula ba ya shakari. Ya shaka zaki. Bula ba da kai. Ya shaka zaki. Subhanallahi. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi. Ya shaka zaki. Ya shaka zaki. Subhanallahi. Sallallahu bula uban kai. Gobe akwai aiki. Wani shiga ₦1,000. Idan ma ba ka biya, to ka biya. In ma kai ofisa ne, to ka biya. In ma kai shekara ba ka biya, to ka biya. Dan haka magana ce ta cash. Kar ka zo baki da ce na ni ba na biya ko ni wane ne. Yawa, ko mai unguwa ne kai. Yawa, ko mai unguwa safiyani ne kai, wallahi sai ka biya. Yawa, saboda haka ba boy. Ba boy gobe ba ka 5,000 za ka biya. Kuma boy ba ka zuwa kallon da ba 5,000 za ka biya. Wallahi 5,000. Wallahi gobe boy 5,000. Salali, kura uban kai. Salali ne shago. Salali. La ila. Kura ba kai zaki. Kura uban na bari sai gobe. A bari sai gobe.